Ƙaddara ta sunan labarin namu na yau kenan. Littafin Safiyat Musa Abubakar, wato Maman Kairiya, ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Yayin da Hajiya Hauwa Uma ta ce ba za a bar ta a baya ba, ta ɗauki nauyinsa saboda tunatarwa da kuma faɗakar da 'yan uwa mata game da rayuwa da zamantakewar aure. Alhamdulillahi rabbil alamin, ni ma ɗan Hamza zan yi iya ƙoƙarina wajen ganin na ba da gudumawa ta a harkar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran wasu abubuwa domin taimakawa mata a rayuwarmu na yanzu da kuma rayuwa ta zamantakewa irin na mata da miji. Shan haka ne ma ɗan Hamza zan tsaya na ba da gudumawa ta. Amma a wannan karon sadaukarwar naki ne. Ƙawata Na'ilatu, na sadaukar da wannan ɗan labari a gare ki. Haka kuma tukwicin kacokam na damƙa shi ga amarya na Khadija, 'yar Fulanin asali, 'yar mutan Bulunkutu Maiduguri. Fatan alkhairi, alherin Allah ya kai miki, Allah ya ba da zaman lafiya da ciki da goyo. Gare ki masoyiyata a bar sona Humaira. Alhamdulillah. Allah ya ba da ilimi mai amfani, ya sa kuma mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah sarki, gare ki ‘yar ƙanwata a bar sona Ummul Salma Hamza. Allah ya baki ilimi mai amfani da kuma miji na gari da kuma kyakkyawan ƙarshe. Na san dai iya burin kowace mace a duniya mai hankali kenan. Jinjina ta musamman a gare ka, wato Malam Muhammad Ahmad. Allah ya raya Baby Mina. Fatan alkhairi ga ƙasa ta Najeriya. Allah ka sa wa shugabanninmu tsoronka, Allah ka sa masu tausayinmu ne, Ubangiji ka dawo mana da zaman lafiya a ƙasarmu ta gado. Amin summa amin. Addu'ata kuma a gare ku take masoyana, a duk inda kuke kuna nan a cikin raina. Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi. Na gode. Ba tare da ɓata lokaci bai kamata mu wuce zuwa cikin labarin kai tsaye don jin yadda za ta kasance. Sunan labarin namu na yau dai, kada ku manta, Ƙaddara Ta. Ƙaddara Ta, littafi na ɗaya. Littafin Safiyat Musa Abubakar ta rubuto muku shi, yayin da Hajiya Hauwa'u kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Nadiya, don Allah mu shiga tasi mana, ni wallahi na gaji, kuma yau azumin nan yana kwala ni da ƙasa, kin san halin Yazid, ba lallai ne ya zo ya ɗauke mu ba. Tsayuwar wata rantsatsiya haɗaɗɗiya galleliyar mota ruwan toka starlet, hakan ne ya hana ta ƙarisa abin da ta yi niyyar faɗa. A yau ba sabon ba, an riga ni fitowa, cewar kyakkyawan wani saurayi matuƙin motar. ‘Yan matan nan su biyu da suke tsaye suka shiga motan, ya juyo kafin ya tashi motar ya kalli ɓangaren hagu. Wayya na ga sai wani cin magani kuke ne, ko duk azumin ne yake kwala ku ne? Ya ƙyalƙyale da dariya. Nusaiba ta ɗan yatsi na fuska, haba, sai ka ce wata farin shigan yin azumi. Hayaniyar cikin hall ɗin ce kawai ta samu ciwon kai. Ke dai ki faɗi gaskiya, cewar Nadiya. Muryar Brandy ne ta karaɗe motar sakamakon CD da Yazid ya danna. Nusaiba ta ɗago kai da sauri, haba Yazid, haba Yazid, don Allah ka cire mana waƙan wannan anniyar. Haka kawai muna cikin wata mai alfarma, watan Ramadan, muna ɗauke da azumi a bakinmu. Ai ba abin da ya kamata mu yi ba kenan, abin da ya kamace mu shine mu yi ta ambatan Allah.
Yanzu nan aka gama faɗakar da mu sharrin waɗannan halittu waɗanda kullum burinsu su raba mu da imaninmu da addininmu. Kai ma na san yau lekcan da aka yi muku kenan. Maimakon ka sa mana wa'azi da za mu ƙaru da shi, sai ka sa mana ko ka sa mana ƙira'a mu samu nutsuwa a zukatanmu, sai ka je ka sa mana wata anniya. Ni abin da yake haɗa ni da shiga motar nan fa kenan motar ka. Dogon sharhin Nusaiba kenan tana hararar Yazid take yi. Nadiya ta amshi maganar da cewa, kin riga ni ne a baki Nusaiba, ina zaton na riga ki a zuci. Ai ina zaton in Dujjal ya buga gangansa to kai ne zaka fara tashi ka bi shi. Ai kuwa ni zan riƙe masa lasfika ma ƙarewanta kenan. Wallahi ku dai gidadawa ne, wai cewa aka yi Allah ya hana mutum ya ji daɗi a duniya? Nusaiba ta katse shi da cewar, to Michael Jackson, mun ji, ba mu isa hana ka jin daɗi ba, kuma ba mu isa mu hana ka abin da kai niya ba. Shut up da Allah na kashe. Domin na ga alama in ku mayu ne kuka kama mutum, to wallahi sai kun cinye shi koya za a yi. Ya ce daidai lokacin da ya karya kwana suka shiga cikin layinsu, to masu gida biyu, ina zan kai ku? Domin yanzu in ban yi sa'a ba sai ku ce gidan Hajiya zan kai ku. In na kai ku gidan Hajiya ku ce ba nan kuke so ba. In na kai ku gidan mama ku ce min gidan Hajiya. A'a, mu fa ba bakin zafi ba ne. Ko a nan ka sauke mu yayi sai mu karisa, cewar Nadiya. Na ki na sauke ku, ga motar Alhaji nan yana gida, don ku jawo min faɗa ya ce na ki kai ku inda kuke so. To sai na kai ku cikin gida. Ya taka birki ƙofar wani makeken gida, farin gida ne haɗaɗɗe, su ukun duka suka shigo cikin gidan. Hajiya Gambo wadda take zaune take wankin tsamiya a gindin famfo ta ɗago kai ta kalle su tare da amsa sallamar da suka yi. Sannu da aiki Hajiya, suka faɗi haka a tare. Yauwa, sannun ku dai 'ya'yan nan. Ina fata dai daga yau kun yi sallama da makaranta. Alhamdulillah Hajiya, daga yau mun yi sallama, sai dai karɓo sakamako. Dama yanzu lakca ce take kai mu, yanzu za mu kwanta mu huta, cewar Yazid yana murmushi. Ai ɗan baba hutu bai same ku ba tukunna, za dai ku ɗan huta kafin jarabawar ku ta fito, ku shiga jami'a ko? Yazid ya so sake ya ce, anya Hajiya? Hajiya ai ina ganin sai dai ko zuwa nan gaba, amma yanzu kam gara a faɗa kasuwa tukunna. Hajiya Gambo ta yi murmushi, hakan ma ba laifi ba ne, tunda an samu na karatu da rubutu to alhamdulillah. Hajiya Fauziya ta ɗauko garin kunu, cewar Nusaiba. Ta ɗauko har ma da tankaɗe, ta tankaɗe tsamiyan nan da ta jiƙa. Yauwa, na ji daɗi. Tun a makaranta nake tunanin kunu domin na san halin Fauziya, in ba tuna mata aka yi ba, ba za ta yi hankalin kanta ta ɗauko ba. Sai kuma gashi ta baki mamaki ta yi hankalin kanta ta ɗauko. Dukkaninsu suka yi murmushi. Ni ma dai zan sha kunun nan Hajiya, amma fa kar a kai mini gida. Har sai da ya kai bakin ƙofa jiyo, Nusaiba da Nadiya, ku ajiye mini kayan shan ruwa na, a nan zan sha ruwa. Bai jira amsar su ba ya fice. Kwance suke akan kafet sun tada kai da filo. Nadiya ta ƙaro ƙarfin fankan da ke ɗakin. Hajiya Gambo ta shigo hannunta riƙe da flas. Ta kalle su, yanzu don tsabar ƙiuya da filo ɗaya ma kuka tada kai dukanku? Ke Nadiya, tun da ke ce ƙarama, ta shi je ki ɗauko wani. Nadiya ta kwaɓe fuska ta juyar da kanta ta zanna gefe guda da Hajiya ta zauna. Kullum Hajiya wai in zaki magana sai ki ce ni ce ƙarama, ni ce ƙarama, alhali wata 2 kaɗai ni sai bata bani. Yawan faɗan da kike ni ce ƙaraman nan, sai ki ta fasa mata kai ta yi tunanin ta wani girme ni ne sosai. In ajin mu duk ta faɗa musu cewa ita ce babba, wasu kuma har sun amince, ita tana ganin wani jin daɗi. Cikin dariya na sai wata ce, to ya zaki yi yarinya, ai girma dole ne, na riga na girme ki. Ko saƙon ɗaya na baki na girme ki, ne ce babba, bare kuma watanni, haba ai dole a ce mini yaya. Allah sauwaƙe in ce miki yaya, wallahi sai dai ke ki ce min. Dariya suka bai wa Hajiya Gambo don ita tana mamakin son girman su, musamman ma Nadiya da ranta yake ɓaci. Babu fa yadda zaki yi Nadiya, girma kam Nusaiba ta girme ki, ba ma da wata 1 ko 2 ba, wata 6 cif cif ta baki. Domin a Almuharram aka haife ta, ke kuwa a Rabi'u Sani aka haife ki. Amma dai Hajiya tun da shekara 1 aka haife mu, ai shekarun mu 18 daidai yanzu. Ina yarinya, na baki watanni ɗai-ɗai har watanni 6, sannan kuma mu yi shekaru daidai, it can't, ba zai yiwu ba wallahi. Suka sake bushewa da dariya. Nadiya kuwa ta ɓata rai ta miƙe Dama Hajiya na san ba bayana zaki bi ba, bayan ta zaki bi. Zaki koma, na yi dai kin ga tafiya ta gida, na san mama tana nan tana kicin, barin taya ta aiki. Daɗin abin ba rubuta shekaru ake yi a fiskan mutum ba, bare kowa ya gani ya sani. Ta fice tare da sauri, har lokacin dariya suke yi dukansu. Injiniya Abubakar Abdulkadir Shu'aibu, mai kimanin shekaru 55 a duniya, ya kasance ne ɗaya daga cikin mutane masu tsananin nacin son karatu. Ya fara karatunsa tun daga nursery har zuwa university, duk a cikin jihar shi ta haihuwa. Ya kammala digirinsa na farko, ya fito da mafi kyawun sakamako. Tarin basiransa ne ya sa jiharsa take alfahari da shi, domin yana ɗaya daga cikin mutane shida da suka taɓa ƙirƙiran jirgi da hannunsu, sai dai rashin dafawar gwamnati ya sa aikinsu bai yi galaba da nasara ba. Gwamnatin jihar Kano ta yaba da ƙwazonsa ne na wannan lokaci, to da haka ne sa suka ɗauke shi ta tura shi Cambridge University wadda yake birnin Ingila, domin hange da tunanin akan lallai nan gaba zai zamo abin tinƙaho ga Kanawan Dabo. Shekarunsa 30 cif-cif lokacin ya dawo gida da sakamako mai matuƙar kyau. Takardansa ta yi kyau ba kaɗan ba na master's degree. Gwamnati ne ta tura shi shugabanci, ya shugabanci hukumar NEPA ta jiha gaba ɗaya. A burin shi na son zama da mai ilimi kuwa ko kuma mai nacin neman ilimi, haka yasa ya haɗu da matar shi Sista Aisha, wadda ya rage shekara ɗaya ta kammala karatunta na zama malamar jinya. Shekara 5 ya a NEPA, ya samu canjin wajen aiki zuwa hukumar ƙasa da safiyo, wato Land and Survey. A shekarar ne Allah ya azurta su da samun ƙaruwar yarinya ya mace kyakkyawa wadda ya sa wa suna Nusaiba. Daga lokacin kuma ya ritaya, lokacin shekarun Nusaiba suna da yawa, shi kuma shekarunsa na aiki sun kai ya koma aiki da kamfanin. Daga nan ne ya bar aiki ya dawo kama mu'amala da kamfanin mulmula ƙarfe mallakar mashahurin mai kuɗin nan wadda ya jima yana zawarcinsa, Injiniya Abdulkadir. Haifaffen ɗan garin Kano ne, su bakwai iyayensu suka haifa, sai dai kafin su bar duniya sai da ya kasance saura su biyu, shi da ƙanwarsa kaɗai Gambo, wadda a hannun shi ta ci gaba da zama, shi ya aurar da ita. Bayan biki kuma da shekara ɗaya ta kammala secondary school ɗinta, akan ya barta ta ci gaba da neman ilimi abin sai ya gagara saboda tarin masoyanta suka shiga sintiri. Duk yanda ya so ya fahimtar da su karatu yake so ta yi, amma abin ya faskara, musamman ma dai Malam Auwal da don girmansa da yake gani da mutuncinsa ne ya hana injiniya ɗaukar matakin raba shi da Gambo. Mai ilimi ne na addini sosai kuma yana aiki da abin shi. Mutum ne nagartacce wadda al'umman unguwan gaba ɗaya suke jin daɗin mu'amala da shi. Haka ne yasa injiniya ya kau da kai ga yawan shekarunsa, domin a lokacin zai iya kai shekaru 40 ko ma ya ɗora da wasu 'yan burbuɗi. Ya aura masa ƙanwarsa wadda yake ji da ita, yake matuƙar santa. Tunanin injiniya Gambo dai za ta samu riƙo na mutunci da kyautatawa, hasashen injiniya ne kuma ya tabbata, domin kuwa malam ya maye wa Gambo gurbin iyayenta wadda ta rasa. Allah ne ya albarkaci aurensu da samun ƙaruwar ‘ya mace wadda suka ba wa suna Nadiya. A wannan lokaci Nadiya tana da ƙanne huɗu, Ammar, Fauziya, sai Amir da Fainusa. Su huɗu da ita biyar. Nusaiba kuma ta kasance babba a cikin 'ya'yan injiniya, tana da ƙanne uku, Najibullah, Saifullah, Safuwatullah. Gabaki ɗayansu suna zaune ne a unguwar Fagge. Gidan injiniya yana farkon layin ne Sanda Mai Barewa, yana farkon layin Sanda Mai Barewa, yayin da gidan Malam Awwal kuma, mijin Hajiya Gambo, yake nan a ƙasan layin. A wannan shekara Nadiya da Nusaiba suka kammala karatunsu na secondary school a fitacciyar makarantar nan, wato Zaid bin Haris International School. Ba ƙananan kuɗi injiniya yake ɓatarwa akan karatun 'ya'yan shi ba da 'ya'yan ƙanwar shi domin taimaka mata, ba wai don gazawar mahaifinsu ba, a'a, sai don sanin darajar ilimi wadda yake cin moriyarsa har yanzu. Injiniya ya yi dace da macen aure, domin matar shi Hajiya Aisha, wadda suka mata laƙabi da Mama, mace ce ta gari. A wannan lokaci tana aiki a asibitin Muhammad Murtala Muhammad General Hospital. Mama da Hajiya Gambo kansu a haɗe yake tamkar 'yan biyu, haka ne ba su damar haɗa kan 'ya'yansu, komai a haɗe suke yi iri ɗaya, in ba ma ka musu kyakkyawan sani ba ko kuma ni ɗan Hamza da na san su Keke da keke, to zai wahala ka bambance tsakanin ɗan wannan gidan da ɗan wancan gidan. Sai dai kuwa a kamanni, kai a kamannin ma to ai yana matuƙar wahala, ana samun matsala, domin cikin 'ya'yan Hajiya Gambo akwai masu kama da ita. Fauziya da Ammar kenan, haka yasa suke matuƙar kama da Nusaiba. Nusaiba da Nadiya, shaƙuwar da take tsakanin su ta wuce kwatantuwa, domin bacci ma baya raba su. Sukan kwana a duk gidan da suka so. Da yake Hajiya Aisha ma'aikaciya ce, to sun fi zama a gidan Hajiya Gambo, domin ita mace ce mai barkwanci, ta mai da su ne tamkar ƙawayenta. In ko mama tana gida, to suna tare da ita. Gidan Alhaji Yahaya gida ne ginin zamani mai kyawun gaske, yana fuskantar gidan injiniya. Akwai kuma kyakkyawar fahimtar juna tsakanin gidan injiniya da gidan Alhaji Yahaya, kansu a haɗe yake suma. Alhaji Yahaya mutum ne mai mutunci da tarin dukiya da kamala. Ya mallaki matarsa guda biyu, Hajiya Hajara ita ce uwar gida wadda ya aure ta gabanin kammala karatun shi, sakamakon matsawar da magabatan shi suka yi ɗansu Yazid kuwa daga nan suka samu ɗansu Yazid, wadda tun daga kanshi ba su sake samun haihuwa ba. Shekaran shi 21. A zamantakewar su ta mu'amala ba za mu iya cewa Hajiya Hajara ba ta da kirki ba, domin tana da haba-haba da jama'a. Akwai ta da sauƙin kai, amma fa idan ta murɗe muku to babu daɗi, domin akwai ta da zafin kishi. Haka ne ma yasa ba su fiye jituwa da amaryar ta Hajiya Haulat ba. Ita ma tana da yara biyu, Fadila mai shekara 10, sai kuma Kausar mai shekara 7. Kasancewar Hajiya Haulatu mai sanyin hali ne da rashin son hayaniya, sannan sabgar gabanta kaɗai take yi take ba wa muhimmanci, haka ne yasa ma ba su fiye samun matsala ba, ba a jin kansu. Tamkar ɗan uwa na jini injiniya ya riƙe Alhaji Yahaya, domin Alhaji Yahaya ya damƙa masa amanar shi baki ɗaya ta gida da ta kasuwa, duk da dai tazaran da take tsakaninsu, domin aƙalla ina ga injiniya zai girmi Alhaji Yahaya aƙalla da shekaru 10. Alhaji Yahaya ya ɗauke wa injiniya nauyin kai yara makaranta ne tun daga lokacin da ya saya wa Yazid mota ɗan baba, sunan da dama ake kiran shi da shi kenan. In sun sauke ƙanana su wuce, kasancewar makarantar su ɗaya, sai dai ɓangaren maza daban na mata daban. Shine na uku Sunadiya, na ukun Sunadiya, domin shakuwan da ke tsakanin su ta wuce misali, kusan kowane lokaci tare suke. In a gidan mama ne yana liƙe da su, in ma gidan Hajiya Gambo ne ko a gidansu, domin shi su ne abokan hiran Hajiya Haulat. In kuma fita za su yi, to shine mai kai su, ko shi ɗin aka kai su ne ya musu rakiya, kasancewar babu abin da Yazid yake baya ga makaranta, domin burin Alhaji Yahaya Yazid ya samu ilimi mai nagarta yadda zai san kanshi ya fuskanci rayuwa da ƙalubalenta. Sai dai kash, babu karatu a tsarin Yazid. Burin shi kaɗai Alhaji ya sakar masa naira ya fantama. Burinsa a kullum ya kwaikwayi Turawan yamma da shigarsu, yanayin tafiyarsu, kai har maganarsu. Ya mai da sauraron sautinsu tamkar ibada. Ba shi da tashan kallo wadda ya wuce MTV, sai kuwa Channel O. A tsoke a tafi ana tafiya ana jin wani abu, haka zalika kuma sai sauraron 'yan mata barkatai da iya tsara su. Hakan ne ya hana Yazid mai da hankali akan karatunsa. Sau uku mahaifin shi yana sa ana mai da shi baya, san bai mai da hankali akan abin da yake so ya fuskanta ba. Hakan ne ma yasa ba su fiye jituwa da mahaifin nasa ba. Hakan kuma yake baƙanta ran mahaifiyarsa, ba ta ganin laifin ɗanta, tana jin haushin mai gidanta wasu lokuta idan suka fafata, har take ce masa baya ƙaunarsa, ya fi son su Fadila. Wannan kenan kaɗan kuma farko daga littafin Ƙaddarata, littafin Maman Kairiyat. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Wannan kenan, mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. A ci gaba da labarinmu na littafin Ƙaddarata, littafin Maman Kairiya wadda Hajiya Hauwa ta ɗauki nauyinsa. Shekaru 5 kenan, in ka ɗauki shekaru 5 baka ziyarci gidansa ba, in ka dawo ba za ka samu ya tsufa ba, saboda gidan baya tsufa, sai dai ka tarar da ya ƙara kyau. Tamkar duniya yake. A kullum mamallakinsa sake ƙawata shi yake. Gidan ya kasance flat ne mai matsakaicin girma, zagaye yake da fulawa da furanni masu taushi da daddaɗan ƙamshi. Ƙamshin su ne kaɗai zai iya saka mutum Ya yi tunanin wani haɗaɗɗen park ne da zai ziyarta. Tun daga ƙofofi, labulaye, kafet da kayan electronic kullum sababbi ne. Daidai da fitilun gidan ma ba su amfani da gama gari. Tsarin cikin gidan komai an ajiye shi a muhallin shi. Abin da ya fi mai da hankali a wurin library, inda ya tanadi manya-manyan littattafai masu tsada. Ta ɓangaren gefen gabas, kanta ce mai ɗauke da littattafan addini daga Ƙur'ani mai girma, Muwaɗɗa Malik, Sahihul Muslim, Ahalari, Izziya, Ishmawi, Zad Muslim, Muktasirul Khalil da dai sauransu. Kanta na gefe guda kuwa mai kallon arewa littattafan boko ne dangin dictionary da sauran textbook da kuma ƙasa da sauransu da littattafan Hausa masu muhimmanci. Sai kuma gefe guda jaridu ne waɗanda kullum sai ya shigo da sabi. Kujerun roba ƙwaya huɗu ne farare da tebur a tsakiya, shi ma na roban sabo ne. Daga ƙarfe 4:30 zuwa 6 lokaci ne da injiniya yake shigowa library ya zauna. Misalin ƙarfe 4:15 injiniya ne ya shigo zauna kan sallaya can ƙarshen library, inda ya kunna kira'an Sheikh Abdulrahman Sudais. Alƙur'ani ne rungume a hannunsa, saɓanin lokuta da dama da yake a lokacin Ramadan ne. A ire-iren wannan lokaci in ba Ramadan ba to jarida ne a hannunsa. Nusaiba da Nadiya su ne suka shigo library ɗin tare da sallama. Gefen shi suka zauna akan kafet sai da ya kai ƙarshen Suratul Kahfi ya yi addu'a, sannan suka shafa tare. Ya kai ƙarshen ƙira'ar da yake saurare da fara sauraro ya fuskance su. Yau kuma a ina kuka ɓuya? Lokacin da na dawo na aika a kira min ku, Hajiya ta ce wai ba ku nan. La Abba, mantawa kai, ai mun faɗa maka za mu je Fage Firamare sauraron lekcan da za a yi. Na sha'afa ne. Ƙwarai kuwa, kun kyauta. To ku dinga daurewa kuna ziyartar dukkanin wajen da za a ambaci Allah, musamman ma da yake a yanzu ba makaranta kuke zuwa ba. To wani malami ne ya lecture, kuma akan me ya lecture ɗin? Allah sarki. Nadiya ta ce Ustaz Sani Shu'aibu shi ya mana lecture, ya yi magana ne akan ɗanɗanon mutuwa, azabar kabari da kuma abin da yake cikinsa. To Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mu daga azabar kabari, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suka amsa da amin. Nusaiba ta miƙa masa wata doguwar takarda fara. Abba, ka gama takardar da 'yan ƙungiyar MSS suka raba a wajen lecture? Sun ba da ita, nasiha ne ga musulmai ga baki ɗaya. Injiniya ya karɓi takardar ya fara karantawa a fili kamar haka. Nasiha ga 'yan uwa musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin musulunci tare da fatan alkhairi mai wanzuwa, muna taya juna murnar zagayowa wannan wata mai alfarma. Muna addu'ar kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin bayansa ‘yantattu, ya yi mana rahama tare da dacen samun daraja mafi girma. Amin summa amin. Bayan haka kuma, ‘yan uwa musulmai, ina kira a gare mu da mu nisanci munanan ayyuka, mu nisanci kuma kwaikwayon al'adu na Yahudu da Nasara ɓatattu, domin koyi da su ba zai taɓa kai mu ga ko'ina ba, ba zai kai mu ga cin nasara ba, ba zai kai kowa ga irin mataki na ci gaba a rayuwa ba. Babban kuskure ne ma ka riƙe maƙiyinka wadda baya iya ɓoye ƙiyayyar shi a gare ka a matsayin masoyi. Mu sani yau duniyan nan Yahudu da Nasara babu wani aikin da suke bayarwa da za su ba da maƙudan kuɗaɗe, dukiyoyinsu da lokutansu, su baje burinsu da basiransu a kan irin yaƙi da za su yi da addininmu mai girma. Burinsu a kullum su ga mun yi ɓarin imaninmu mun koma ɓarinsu, inda son samu ne ma a ce an waye gari babu sauran musulmai a doron ƙasa burinsu. Tabbas ba don Ubangiji bai ƙaddara rayuwar hakan ba, amma matakin sakaci da riƙon sakainar kashi da muke yi da kuma ɗimbin shagala da muke yi da sun cin mana. Amma da ke Ubangiji ya yi alkawari zai kare addininsa da kansa, to sai dai ko a hakan ƙir zai rage, domin musulmi a halin yanzu mun zama Sunan musulmai ne kawai da mu muke amfani da shi, amma fa mun yi watsi da dukkanin wani hukunce-hukunce na addinin musulunci. Babban kuskure da babban tashin hankali da muke ciki a yau ma, amana ta yi ƙaranci a zukatan musulmi. Aikinsu, amana ta yi ƙaranci a ayyuka, yayin da kuma amana ta yi ƙaranci a mu'amala. Wani babban abin tashin hankali ma, son zuciya da son duniya ta mamaye zuciyarmu. Haka zalika an maida abubuwa marasa kyau tamkar me. Yayin da wani tashin hankalin ma ya daɗa zuwa, tsaraici ya baibaye matanmu. Abin takaici kuma babu yara, babu matasa, har tsofaffi tsirara ake yawo da shigan baɗala. Rashin ilimi yana nan ya taka muhimmiyar rawa a cikin al'ummarmu. Akwai karatu tabbas, to sai dai mafi akasari karatun ana yin sa ne da manufar neman kaiwa ga wani mataki na rayuwa, ba wai da zummar yin abin da ya kamata ko kuma da zummar neman ilimin da zai amfanar da mu ba. Bayan kuwa akwai inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, la ta'rifuni qabla la ta'buduni, kada ku bauta mini sai kun nemi sani na tukunna. Sadaqallahu azim. Idan muka yi nazari, za mu ga abin da yake jawo mana tarin matsaloli a cikin ƙasarmu yanzu. Matsalolin da muke fama da shi duk mu muka jawa kanmu. Haka zalika matsalolin da muke ciki bai wuce rashin tsayuwa akan maganar mahaliccinmu ba. Yau idan duka za mu dawo kan maganar mahaliccinmu, to wallahi da ba za mu riski wannan matsalolin ba. To ‘yar uwata, ɗan uwana, ina so in tunatar da mu ne akan rayuwar da muke yi, in kuma tunatar da mu akan ibada karan kanta. Ina so mu sani ibada ba ta karɓuwa sai da imani a cikin zuciyar mai aikin ibada. Idan aka samu kyakkyawan imani, to sai an haɗa da ikilasi. Sannan idan aka samu managarci imani da ikilasi, to aiki kuwa zai tafi daidai. Idan babu imani da ikilasi, aiki baya karɓuwa sai an haɗa da biyayya, koyi da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Don haka waɗannan ginshiƙai guda uku, imani, ikilasi, biyayya, su ne za su kai mu matakin nasara. Idan har muka haɗa waɗannan, za mu yi nasara. Kaga waɗannan ginshiƙai ukun kuma ba za su samu ba har sai mun san Allah. Don haka ta ya za mu yi mu san Allah in ba mu nemi sanin shi ba? Ina kira a gare ku ‘yan uwa, kar mu ce za mu bauta wa Allah ta kowace siga, to sai mun san hukuncin abin da ya ɗaura mana na ilimi. Wassalamu alaikum, sai mun sake haɗuwa daga ƙungiyar MSS. Baki ɗaya suka yi tsit. Bayan da ya kammala karatun, Hajiya Aisha ta shigo. Lokacin da ya fara karatun, ita ce ta fara miƙewa tana faɗin, kai Allah ka kiyashe mu akan faɗawa tarkon maƙiyanmu. Ni dai na faɗa na shiga, na zo in faɗa muku ne, ku zo ku taya ni aiki. Shine kuka zo kuka zauna, sai an sha ruwa kuwa kowa ya zo yana son cin abu mai yawa ko? Sai na samu wannan nasiha mai ratsa jiki, hakan yasa na yi shiru. Wallahi mama, dan ma baki ji lakcan da aka yi ba ne yau. Ashe duk waɗannan kayan ƙyale-ƙyale da na ashe dama duk wannan kayan banza ne na ƙyale-ƙyale da fasaha da jin daɗin rayuwa wadda tura suke shigo mana da su. Suna kawo mana ne domin mu ji daɗin rayuwa a manufarsu, amma ba haka ba ne. Suna kawo mana waɗannan kayan banzan ne domin su shagaltar da mu ga barin addininmu, sannan mu dinga girmama basiransu muna rena namu. Babbar baiwan da Ubangiji ya mana shine, ni fa a halin yanzu na tsani Turawa, na tsane su, ba na sha'awar su wallahi, cewar Nusaiba. Injiniya ya ce, ai dama Nadiya, dole ma ki kamaci kafiri duk da ɗabi'unsa. To matuƙar ma har kina so imanin ke cika, sai kin tsane shi. In kuma kika samu zuciyarki tana son wani kafiri, tana son shi, to wallahi ki binciki kanki da imaninki. Imaninki bai cika ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana duk abin da kake so da shi za a tashe ka ranar alkiyama.
Na san yanzu haka duk wanda ke son kafiri, idan mai hankali ne imaninsa ya cika, ba zai so kafiri ba. Domin duk abin da kake so da shi za a tare ka. Yanzu dukkaninmu za mu so a ce mun tashi da manzon Allah a ranar lahira. Amma ya za a yi idan aka wayi gari ka ganka tare da kafiri, ya za ka ji? Subhanallahi. To ai ko a mafarki idan ka ga wannan dole ka firgita ka dage da addu'a. Muddin kana so imanin ka ya cika, to sai mun fi ƙarfin zukatanmu. Ni na yi nan ina kuma jiran ku, cewar mama da ta yi hanyar fita. Ni dai abin da nake ƙara jaddada muku, Nusaiba da Nadiya, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, sai kuma Allah ya kiyaye ku. Kar ku kuskura ku zauna da irin 'yan matan zamani masu fita kwatankwacin tsirara, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana za su fito da kaya a jikinsu amma kuma tsirara suke, wadda za su zo sai dai shi bai gansu ba. Na zo inda zan zo ɗin dama in samu ayan da zan tsaya ne. Wani idan ka tukunna. ‘Yan matan su biyu ne tare da saurayi matuƙin motar, su ne suka fito daga cikin motar tare suka shigo cikin gida har babban falon gidan. Ammar ne kaɗai a falon, yana kwance akan kafet. Kai Ammar, ina Hajiya? Cewar Nusaiba. Tana kicin. Anti, ku zo ku ji yau jawabi daga bakin malam, malamin malamai, babban malam, wato Malam Jafar, shi yake bayani akan falalan bin sunnar ma'aiki. Kai ku dai 'yan gidan nan gaba ɗaya babu dama ko ta ina. Yanzu kai ma Ammar, har kai ma zaka iya sauraron wa'azi, a gaishe ku, cewar Yazid. Ya faɗi haka a lokacin da yake ƙoƙarin zama a kujera, ya ciro fosan da ke jikin shi kanshi ya ɗora, ya ɗauko ƙarami ya ɗora a kanshi, ya ɗora ƙafar shi yana jijjigawa. Ammar bai ce komai ba sai dariya da yake yi. Nadiya ta bi shi da harara. Wallahi Yazid ka shiga uku kai kam. A ce wai kana ɗan musulmi gaba da baya amma kana ƙyamatar wa'azi. Wallahi idan baka yi da gaske ba za ka zo duniya a banza ka koma a hofi. Shi ma hararanta yake yi. To uwar surutu, in ke kika kawo ni duniyar ba sai ki maida ni a hofi ba, cewa nai bana so bana ji. Kawai rashin lokaci ne. Ƙwarai kuwa, ai ina gani ina kaga lokaci, ga hidimar iyali, ga business wadda ya maka yawa. Idan ka dawo daga kasuwa kuwa ɗan sauran lokacin ka na sauraron disco ne. Amma an yi asaran kuɗin tara wallahi. Yana shirin ba ta amsa suka ji sallama. Nadiya ta miƙe tare da amsa sallamar, a bakin ƙofa ta same shi. Au dama Sunusi kai ne ka tsaya kana wani doka sallama sai ka ce wani bako. Sauri nake yi, ga wannan malam ne ya ce a sa a firij. Ya juya ya miƙa mata farar jarka mai cike da nono. Sunusi direba kuma almajirin malam kenan. Sannu da zuwa baba, Nadiya ta faɗi haka lokacin da mahaifinta ya shigo yana saɓe babbar riga. Malam Awwal ko Alhaji Awwal tsayayyen namiji ne mai ra'ayin 'yan mazan jiya, mai yawan taƙawa da tsayawa bisa gwadabin gaskiya, babu wasa a lamuransa. Malami ne na gaske har zuwa wannan lokaci da guguwar zamani take busawa. Makarantarsa ta fita daban ne a cikin unguwar Fagge. Ɗalibansa sun fita daban, akwai su da tarbiyya. Nusaiba ta fito daga cikin kicin da sauri, ita ma dukawa ta yi. Sannu da zuwa baba. Yauwa, sannunku da ƙoƙari. A'a Yazid, dama kana ciki. Malam ya faɗi haka lokacin da Yazid ya fito ya duka gaban shi. Barka da yamma malam. Ina nan, yanzu muka dawo daga karɓan ɗinkin su Nadiya. Mun yi ne lafiya Yazid, ya ibada? Ni bana ganin ka wajen tafsiri, anya kana zuwa kuwa? Yazid ya so sakeya, ƙarya ta zame masa dole a yanzu domin ya kwaci kansa daga jin kunyar mutumin da yake ganin mutuncinsa. Ya so sake ya ce, ina zuwa, kwana biyun nan ne dai in an sha ruwa nake jin nauyin jikina, amma insha Allahu yau zan yi ƙoƙarin bullowa. To haka ake so a dinga daurewa ana halartar wuraren da ake ambatan Allah. A yi ta ƙiyamun laili. Ita ƙiyamun laili da kake gani tana kore tsoro daga zuciya, tana samarwa gangar jiki lafiya. Nusaiba, zo da ledan nan ki ɗiba wa Yazid dabino. Nusaiba ta fito da farar leda ta zuba wa Yazid dabino mai yawa, sai da ta harare shi sannan ta miƙa masa. Albarkacin malam bai mata magana ba sai cewa ya ki ce da Hajiya na wuce, sai an sha ruwa. Nusaiba ta kalli Nadiya da take tsaye gaban kuka gas tana juya miya, ta ce, da Allah matsa malama, dukkin bikin babban ke waje. Na matsa, na matsa, shige giwa, cewar Nadiya.
Ta sa dariya, to Allah ya raba ni da zama giwa. A mutum ma ya na ƙare. Ke ɗin ai zan yi wa addu'ar ki zama irin sufa maman nan. Suka yi dariya. Ta kunna ɗaya daga cikin murhun kuka gas ɗin nan, ta ɗora abin da za ta soya, ta fara soyawa. Bata gama ba ta Hajiya ta shigo, ta kalli Hajiya Gambo da ke tana dama kunun gari. Kai Hajiya, dan baki ga ɗinkunan nan namu ba ne, musamman ma na farin les ɗin nan da aka mana, yayi matuƙar yin kyau. Ai kuwa Nadiya, ɗinkin green ɗin Holland nan ya fi kyau ta wajen mama, ta fi kyau. Su ma ki gani fa, telolin nan cewa suka yi kamar kar su ba mu sai ba. Sai ta yi wannan furci, gaskiya ɗinkunan nan dukansu sun yi kyau, mun more da yawa. Har sallah kayan sallan mu kala bakwai, mama biyu, abba biyu, baba uku, ajiya ce kaɗai bata mana ba. Na ƙi na yi mukun ɗin, ba zan yi ba. Ka ji ‘yar banzan yarinya, turan nan kike ta mini naci, kuma abin da kuke so wani abin arziki ne? Wannan yadinan ma shara-shara ne kaɗai, shara-shara suke, wadda annabi ya Allah wadai a kan shi. Da Allah ke haƙuri hajiya, mun bar magana kawai dai ki sa mana wannan set ɗin takalmi da jakar ɗin nan da aka kawo jiya 5,000 5,000 ɗin nan, shi kaɗai muke so. Kin ga ya shigo, zai shigo da kayan mu kala uku. Mun riga mun zaɓi takalmi, abba ya saya mana, sai dai mu kai masa. Sai da muka yi masa sallallahu alaihi wasallam. Wai yaran nan me kuka mayar da ni ne? Ko ni ce gwamnar babban banki ba zan muku wannan haka ba. Kuna ganin yar autata bata samu kaya da yawa ba, maimakon ma ku ce hajiya karama ta ce a ƙara mata kayanta kala biyar ne, ku kuma kala bakwai bakwai. Nadiya da Nusaiba suka kwashe da dariya. Ai hajiya, kawai ki rabu da wannan, mu ne fa za mu fita, kawai ki sa mana takalman nan zai fi mana. To ina to in ku wasa kuke yi, zan fasa sayan zobe da nace a kawo muku ma, domin kowanne zoben yana zaman 7,000 7,000 ne kowane guda ɗaya. Har rige-rigen magana suke, wallahi mama mun haƙura, gara kawai a kawo mana zoben. Ta yi murmushi bayan da ta yi tunanin gara kawai ta yi musu abin da za suke tunkaranta da shi, ba wai ta buƙatar ba, cewa ta ko kuma tun da dai ba ku da sha'awar wannan yadin, kuna da sha'awar yadi mai shara-sharan nan, to ku bari idan in an sha ruwa zan faɗa wa malam ya baku kuɗi. Nusaiba ta zaro ido, Nadiya ta dafi ƙirji, tabɗi mun shiga uku. Ai wallahi ma gara kowa ya je akan malam ya ji maganan nan. Cewar Nusaiba, to shikenan, tunda dai shi kaɗai kuke jin tsoro, bari na tambaye shi da daddare sai in je in faɗa wa yayan. La hajiya, ai shi ma ba so muke ya ji ba, a ranan ma da ya gama mana nasiha kan irin wannan, ai nasiha ce baya faɗa, don haka yanzu ma ba faɗa zai muku ba, sai dai kawai ya sake yi muku nasiha, tunda na ga alama wadda ya muku bata shige ku ba. Idanunsu a waje suka haɗo baki, don Allah a bar maganan nan hajiya, mun tuba. Wannan kenan. A safiyar sallah kuwa, ranar sallah da safe, Nadiya ce take hakimci a gaban kuka gas, ta ɗora kaskon suyar sinasir da take suya. Najibullah yana gefenta, shine mai ɗaukewa ya sa a cikin fanteka. Mama daga ƙofar kicin ta sa katuwar tanda inda take suyar.